Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Insha Allah, masu kallon mu da sauran wannan shiri mai albarka, masu bibiyar wannan shiri na Nisfu Shaban, muna ƙara muku barka da murna na waɗannan ranaku masu albarka na Imam Hujja ajjalallahu ta'ala farjahu sharif. Insha Allah, idan ba manta ba, muna tare da Malam Bukhari, ya zo mana da gudumawar da za ta burge masu kallon mu da bibiyar wannan shiri. Insha Allah, daga nan za mu ɗora akan inda muka tsaya. Na ta malam, sai mu ɗora ko?
Na'am, akramakumullah. Na'am, kamar yanda mun kasance muna yin magana ne akan watakan abin da ya shafi gudunmuwan da watakan Malam hafizahullah ya baye dangane da wannan al'amari. Watakan zaka ga watakan a Husainiya al'umma suna cikin farin ciki, cike da murna. Wannan yana alamta maka watakan alaƙar su da watakan shi mai wani ma'abocin wannan munasaba din. Wannan kuma watakan sayyid ya cancanci yabo. Sannan kuma alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah yanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya watakan ranar da aka haifi jagora ɗinmu shi Sayyid Zakzaki hafizahullah ta yi daidai da ranar da aka haifi watakan Imamul Hujja. Wannan mun gode ma Allah da wannan taufiki da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana. Na'am. Kuma sannan yanzu ya kasance watakan shekara 67 kenan. Insha Allah, da masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mashi albarka. Na'am. Sannan afwan, in ƙara komawa akan maudu'i ɗinmu, watakan akan Imamul Hujja. Watakan kamar yadda ne muku bayani a baya, akramakumullah, shi Imamul Hujja akwai hadisai sunnatan wa shi'atan waɗanda suke magana akan shi, wanda hadisan suna magana akan cewa al-mahdiyu min waladi, cewa shi Imam Mahadi watakan min wulidi, wata ko wani hadisin cewa daga min wulidi Fatima. Watakan yana cewa idan yamla'ul ard, yamla'ul ard qistan wa adlan ba'da ma muli'at zulman wa jawran. Shi Imam Mahadi ajallahu ta'ala farjahu sharif zai cika wannan ƙasar da adalci da kuma adalci. Duk da wa'innan kalmomi ɗin kalmomi ne wanda suke mutaradifai, wanda mu a Hausa muna amfani da su a duka a matsayin adalci. Yawwa, zai zama ya cika wannan ƙasa ɗin da adalci da kuma adalci a lokacin da ta cika kuma da zalunci da zalunci. Wannan ruwaya ɗin tana nan a cikin hadisai na Ahlus Sunna da yawa. Tana nan kuma a cikin littattafai na cikin Shi'a. Don haka ruwayoyi ne ga sunan da yawa wanda suke magana akan Imam Mahadi. Kuma ruwayoyin ba suna magana akan cewa za a haife shi ba ne ba, kamar yadda wasu daga cikin masu yin ishkali, domin suna yin ƙoƙari su zama sun bishe watakan haske na Imam Mahadi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Saboda in ya zama zai zama watakan zai zo ya zama wani maceci, zai zama wani maceci kuma yana daga ɓangaren Ahlul Bait alaihim salam, wannan wata ɗaukaka ce kenan. Don haka suna ƙoƙari su rufe wannan, sai su ce ai za ma a haife shi ne, ba a haife shi ba. Alhali ruwayoyin da suke wanda suke mashhurai sun kai hadda tawatur ma za a ce, suna magana ne akan cewa zai bayyana lokacin da ya bayyana. Idan ya bayyana za a yi kaza.
Na'am, ba haihuwarsa.
Ba haihuwa suke magana ba. Yawwa. Don haka wannan wani ishkalai, wasu ishkalat ne wanda ba zai yiwu ba a ce babu su dama. Amma dukkan watakan addinai, dukkan addinai na sammai, za mu ce ba addini, ba watakan wannan addinin namu ba ne, ko in ce ba wannan al'umma ɗin ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da wa'innan ruwayoyin. Hatta a ruwayoyi a cikin Zabura akwai inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun.
Allahu akbar.
Cewa watakan walaqad katabna fi zabur, an rubuta, watakan mu mun rubuta a cikin Zabura tun Annabi Dawud kenan, cewa annal arda, watakan ita ƙasa, yarithuha ibadiyas salihun. Watakan baya ga wannan zalunci da ake ciki, zan iya cewa muna ma watakan muminai da suke cikin kunci na zalunci da ake musu, musamman khasatan shi'at Ahlul Bait alaihi salam, watakan muna musu bishara da wata akwai wanda yake munji, wanda yake akwai fata wanda zai zo, wanda zai tseratar da mutane daga wannan zalunci na azzalumai.
akwai fatawa,
Don haka hatta na a ruwayoyi, kamar yadda na faɗa a cikin littattafan da ya gabata, gashi a Zabura, wanda hatta na mufassirun da yawa na ahli sunna suna cewa wannan yana magana ne akan Imam Mahdi. Cewa wannan walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Watakan wasu suka ce wannan azzikr din, wasu suka ce Alqur'ani ne. Wasu kuma suka ce azzikr ɗin nan yana nufin Taurat ne. Amma abin da almuhim shine wannan watakan matsiratar, watakan shi wannan mai tsiratarwa din, hattana a cikin Zabura akwai magana. Don haka ba wai Alƙur'ani ba ne, ba kuma a wa'innan hadisai ne wa'inda suke magana ba kawai. Yawa. Don haka wannan abu ne wanda yake mashhuri, wanda yake ya bayyana watakan tamkar da bayyanan hasken rana. Don haka yayin da mutum yake ƙoƙarin ya bishe wannan, ba zai iya ba ne.
Ba zai iya ba.
Yawwa. Sannan kuma dama mutumin da yake ishkali akan Ahlul Bait alaihi salam, mafiya yawancinsu ba suna ishkali ba ne ba, ko in ce ba suna ƙoƙarin bishe wa'annan hadisai ba ne ba domin cewa ba san cewa dalili ba ne ba, ba dalili ba.
Wato wani abu mara gangan ne.
Da gangan suke yi, ahsantum. Saboda kuma shi mutumin da yake jayayya, duk yanda dalili ya zama ya bayyana kamar hasken rana, shi ba zai taɓa yarda ya sallama akan haka ba.
Subhanallah. Saboda ba dan fahimta yake yi.
Ba dan fahimta yake ba, ahsantum. Saboda Allah subhanahu ta'ala yana cewa walau fatahna alaihim baban minas sama fazallu fiha fihi ya'rujun. Wani abu mai kama da haka, ayan Alqur'ani, Allah subhanahu ta'ala yake magana akan cewa inda za a buɗe musu ƙofofi, wata kan kinaya ne ga cewa inda za a samun musu da wasu hanyoyi waɗanda za su tafi zuwa ga sama su ga watakan malakut na Allah subhanahu ta'ala, to sai Allah yake cewa ba za su yi imani ba, ba za su yadda ba. Laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Za su ce wannan watakan kawai an mana wani sihiri ne, an rufe mana idanu ne kawai, mu an mana sihiri ne. Don haka mutumin da yake jayayya ba zai gamsu ba da duk hadisan da za a kawo mashi, da dukkan dalilai na ruwayoyi da za a kawo mashi, ba zai gamsu ba. Amma idan muka kalli ruwayoyi a sunnatan wa shi'a, kamar yadda watakan na yi magana a baya, za ku ga cewa ga sunan bila adadin, ga sunan da yawa ruwayoyi wanda suke magana akan Imam Mahdi, cewa zai bayyana, cewa kuma shi daga cikin 'ya'yan Fatima ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ta shayin maganganu akai, wanda zan yi ƙoƙari in karanta mana ruwaya daga cikin ruwayoyin, ko da guda ɗaya ne a cikin littafi, domin ya zama tabarrukan kamar yadda na faɗa, ba wai don ya zama ko mun yi wani ta'arifi ba ne ba akan Imam Hujja ajallahu ta'ala farajahu sharif. Na'am, insha Allah. Da fatan za a yi ƙoƙari ya kasance an akwai hadisi wanda ya zo a cikin littafin Fusulul Muhimma fi Ma'rifatil A'imma, wanda hadisin yake cewa wa an Alqamata bin Abdullah qala Bainama nahnu inda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An karɓo ne daga Alƙama. Shi Alƙama ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi wannan Alƙama ɗin kuma mashhuri ne, sahabi ne wanda yake mashhuri. Yake cewa bainama nahnu inda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayin da watakan mun kasance muna tare da manzon Allah, muna a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iz aqbala fi'a, yayin da wasu watakan jama'a suka fuskanto mu, suka fuskanto wurin kenan, min Bani Hashim, daga cikin Bani Hashim. Falamma ra'ahum annabi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gansu, igrawraqat aynahu biddumu, sai idan shi ya cika da hawaye. Wa taghayyara launahu, sai launin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya canza. Qal qultu, sai nake cewa, malaka ya Rasulallah, ya Rasulallah, nara fi wajhaka shay'an nakrahu.
Fi wajhika.
Na'am, nara fi wajhika shay'an nakrahu. Watakan me ya same ka muke ganin wani abu a fuskanka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abun wanda muke watakan kin shi? Watakan sun ga wani alama na canzawa na damuwa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, inna ahlal bait ikhtara Allah lana al-akhirah ala dunya. Watakan mu ahlul bait alaihi salam, watakan Allah subhanahu ta'ala ya zaɓan mana lahira akan duniya. Wa inna ahla baiti, watakan haƙiƙa ahlul bait ɗina, sayalqauna ba'adi tashridan wa tatridan. Watakan bayana ahlul bait ɗina za su haɗu da watakan kora da fatattaka.
Subhanallah.
Za su haɗu da kora da fatattaka.
Subhanallah.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, hatta ya'ti qaumun min qibalil mashriq, har sai wasu mutane sun zo watakan daga mashriq, wa ma'ahum rayati sud, watakan a tare da wa'annan mutane din akwai tuta, wannan tutan baka ce. Akwai wasu tutoci, wa'annan tutocin baƙaƙe ne. Suna da wasu tutoci, wa'annan tutocin baƙaƙe ne. Amma tutoci baƙaƙe da wace ma'ana? Ba da ma'anan wa'annan mutane na fasadi da suke amfani da su ba, na su je inda suka kashe mutane su kafa baƙar tuta da sunan kalmar la ilaha illallah, ba da wannan ma'anan ba. Ba da wannan ma'anan ba, da ma'ana na tuta baka, wannan shine alamin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su Kuma su tun da za su zo islahi ne, bayan da za a yi su zo suna kashe mutane a birya.
Na'am.
Da wannan ne muke gane cewa ba tutan wa'annan mutanen da suke kafa ba ne kafawa yayin da suka kashe al'umma wa'inda ba su da laifin komi. Yawwa, shine sai yake cewa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, fa yas'aluna bi khair fala yu'tawnahu. Za su roƙi alkhairi, za su nemi a ba su wani alkhairi, amma ba za a ba su ba su wa'annan mutane din. Sai yake cewa fayuqtalun fayunsarun, za a yaƙe su sai kuma su yi nasara, sai Allah subhanahu ta'ala ya sa su yi nasara. Fayaquna watakan ma sa'alu, fayuquna ma sa'alu, sai kuma a ba su yayin da aka ga sun yi nasara yanzu, sai kuma wannan abin da suka roƙa sai a ce to yanzu gashi, bari a baku, saboda ana ganin sun yi nasara. Wala yaqbalun, sai su ƙi karɓa, hatta yadfa'unaha ila rajulin min ahli baiti fayamla'uha qistan kama mala'uha jawran. Sai watakan su ƙi karɓa wannan tuta ɗin har sai sun miƙa su, watakan sai sun riskar da wannan tutoci ɗin ga shi sahibul asr. Sai sun riskar da wa'annan tutocin zuwa ga rajulun min ahli baiti, kamar yadda manzo Allah ya ce ga wani mutum watakan daga ahli baiti ɗina. Fayamla'uha qistan kama mala'uha, sai ya cika ta da adalci kamar yadda aka cika ta ita ƙasan kenan, jauran, da zalunci. Faman adraka zalik, wanda ya riski wannan, minkum, a cikinku, yana magana da suwa? Yana magana da su Alƙama.
Su sahabbai ne, saboda wanda muke yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka su sahabbai ne. Sai yake cewa faman adraka zalika, duk wanda ya riski wannan, minkum, daga cikin ku, falyatiyannahum walau habwan ala thalj, wata kan ya riski wa'innan mutanen, ya je ga wa'innan mutanen, ko da kuwa da watakan jan ciki ne akan kankara. Wanda idan ala gafarta Malam Ahmad, idan kuka kalli watakan yanayi na jan ciki akan kankara, yanayi ne wanda yake sa'ab jiddan, yanayi ne wanda yake mawuyacin yanayi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tashbihi da wannan yanayi mai wuya, yake cewa koda da jan ciki ne akan kankara, watakan ku riske su, ku riske wa'annan mutane. Wannan hadisin akhrajahu al-hafizu Abu Na'im. Abu Na'im ya fitar da shi a cikin Hilyatul Auliya. Ya zo, sannan kuma ya zo a cikin al-arba'ina li Abi Na'im. Ya zo a cikin wa'annan littattafan. Don haka idan muka kalli wannan, za mu iya gane cewa watakan wazifar da ke kanmu mu yanzu, idan muka kalli cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tashbihin cewa a riski wa'innan mutanen wa'inda za su taso watakan su zama watakan ansar na Imam Mahadi. Watakan to mu yanzu wani sa'ayi muke yi domin riskar Imam Mahadi? Saboda Imam Mahadi yana buƙatar isti'idadi kafin zuhuri. Kamar yadda yake watakan cewa akwai buƙatuwan ya zama watakan saboda zaluncin da ƙasa take da shi, zai zo ya islahi ɗinta.
Tsarkake ta.
Domin haka yana buƙatan mataimaka.
Wanda suka shirya.
Yana buƙatan mataimaka. Na'am. Kuma tun da yana buƙatan mataimaka, mu yanzu a matsayin mu wace wazifa ce take a kanmu?
Gaskiya ne.
Sai ya zama mun yi ƙoƙari mun zama daga cikin wa'innan mataimaka ɗin nashi.
Allah ya sa.
Kamar yadda a cikin addu'o'in mu muke cewa Allahumma ja'alna min ansarihi wa a'wanihi wal mustashhadina bayna yadayhi.
Ilahi amin.
Allah ka sanya mu daga cikin ansar ɗin shi da mataimakan shi, ka sanya mu daga cikin mataimakan shi, kuma ka sanya mu watakan ya zama mun yi shahada a watakan bayan tuta ɗin shi, baina yadai, a tsakanin hannayen shi, amma ma'ana a bayan tuta ɗin shi, watakan ya zama mun yi shahada a ƙarƙashin haka. Don haka muna da buƙatuwa ga wani isti'idadi ne na watakan mu zama bayan Allah salihai ta hanyar ayyukanmu, mu siffantu da siffofi na mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Ya zama ayyukanmu sun yi mutabaka da aikin watakan a'imma alaihi, mabiyan a'imma alaihi salam. Wannan yana ɗaya daga cikin wazifan da ke kanmu. Sannan daga cikin wazifan da ke kanmu a zamanin ghaiba akwai addu'o'i wanda ya kamata mutum ya zama mun lizimce su. Misali akwai du'awul hujja wanda za ku ga a irin ƙasashe da kuma irin wurare, ko da wani lokaci duk bayan sallah sai an karanta du'awul hujja. Yawwa, wannan tana daga ciki. Sannan akwai du'a nuduba, wadda ita ma akwai buƙatun addu'a ce wacce ya kamata mu lizimce ta. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu lizimta. Sannan da kuma tazkiyatun nafs.
Su du'a'ul ahad.
Na'am, su du'a'ul ahad, ahsantum, da su du'a'ul ahad, wanda wannan zai shine da wannan sa'ayin ne zai zama imamul hujja din yayi zuhuri, saboda yana da buƙatuwa zuwa ga mabiya. Saboda abin da Imam Ali alaihi salam yake cewa inda ya samu mabiya da ya tsaya ya karɓi watakan haƙƙin shi.
Allahu akbar.
Wanda haka shi ma Imam Al-Hasan al-Mujtaba yake cewa, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da mabiya mutum 39, amma da suka kasance sun kai 40 sai ya miƙe ya zuhuri, sai Allah subhanahu ta'ala ya bayyanar da shi.
Allahu akbar.
Don haka dukkan mutum yana buƙatuwan mabiya. Shi yasa har Imam Ali alaihi salam saboda rashin mabiya sai ya zamanto yana cewa yana kallo, yana cewa ya yi haƙuri a khutba ɗin Shakshakiya. Yana magana akan cewa fara'aitu annas, lokacin da yake cewa fatsawaitu anha Wannan khutba ɗin da yake magana cewa laqad taqammasaha fulan wa innahu la ya'lamu anna mahalli minha mahalli al-qutm min ar-raha yanhadiru an as-sayl wa la yarqa ilayya at-tayr fasadaltu dunaha sawba wa tawaitu anha kashha fara'aitu. Har yake magana ya zo akan inda yake cewa watakan sabartu fil aini qada wa fil halqi shaja ara turathi nahaba. Wannan shine mahallin shahid ɗin da nake so in zo dama. Ara turathi nahaba, watakan ina ganin haƙƙina ga yanan, haƙƙina ne an anshe mini, ne haƙuri tamkar da mutumin da yake da ko wani abin nan ƙashi ya makale mai a makogwaro, ko wani haƙƙi ya faɗa mai a ido. Haka ya yi haƙuri, in ji Imam Ali alayhi salam, saboda rashin mabiya. Don haka yanzu mu haƙƙi ne a gare mu mu zama mun yi ƙoƙari mun ahala kanmu, watakan domin mu zama mabiya na Imamul Hujja alayhi salam, ta yadda in ya zo zai zama mu kayan aiki ne na Imamul Hujja ajallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan yana ɗaya daga cikin wazifa ɗin da yake kanmu mu mabiya, wanda kuma alhamdulillah, kamar yadda ne magana, duk da muna cewa afwan, ina yin magana ne a ta fuskaci biyu. Afwan akramakumullah, ina magana ne ta fuskaci biyu. Za mu iya cewa ita wannan yawmun nisfu sha'ban ɗin, za mu iya cewa mata yawmu mahadi, yawmu Zakzaki, kamar yadda muke magana cewa ranan ne kuma aka haifi watakan shi Sheikh Zakzaki.
Masha Allah. To da fatan su waɗanda suke bibiyar wannan shiri mai albarka kar su ji wannan kawai a matsayin tarihi kawai da ya gabata, imami kaza da bai miƙe ba saboda rashin mabiya kaza da sauransu. To kuma su duba su ga cewa to su menene gudumawarsu a cikin wannan al'umma. Dukkan mu kowa ya ihsasin cewa yana da wazifar da ya kamata ya sauke, ta zama lazim ya sauke ta ma. To mecece gudumawar da yake iya bayarwa, wace gudumawa zai bayar domin ci gabantar da al'umma, domin yaɗa adalci a doron ƙasa? Wani shiri ya yi wadda Imamul Hujja sallallahu wa salamu alaihi wa ajjalallahu ta'ala farjahu sharif zai yi murna da al'amarinsa? To alhamdulillah, muna ƙara godiya da Allah ta'ala ya sa bai kashe mu ba, ba mu bar duniyar nan ba sai da muka san imamin zamaninmu. Wannan ni'ima ce babba. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu cikin mabiya ɗinsa na haƙiƙa. Kuma haƙiƙa duk waɗanda suke goyon bayan zalunci to su sani cewa Imamul Hujja baya tare da su. Sannan duk wani wanda yake wani sa'ayi domin ganin bayan zalunci ko kuma yake difa'i ga mazlumi, to ya sani cewa albishirinsa cewa Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farjahu sharif yana murna da al'amarinsa. Da irin haka ne muke miƙa jinjina ta musamman ga duk waɗanda suka tashi suke ta fafutuka domin ganin jagora Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya samu 'yanci, ta hanyar kiraye-kiraye, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ne, marubuta ne, masu yin muzaharori ne, waɗanda suka ma je suka tare a Abuja ne, gaba ɗaya suke ta muzaharori ba dare ba rana ba sassautawa, suke neman cewa sai an saki malam. To kowa duk wanda ya taka wani ƙadami, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ta'ala ya saka wa kowa da mafificin alkhairi bisa wannan gudumawa da ya bayar. Sannan za mu yi amfani da wannan dama mu gaya wa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka cewa insha Allahu da dare akwai shiri na musamman wanda yake mawaka za su ba da gudumawarsu, mawakan harka. Insha Allahu a bibiyi wannan tasha mai albarka ta Kuta Alwilaya. Sannan kuma in Allah ya kai mu gobe a kusan irin wannan lokaci shi ma akwai program na musamman shi ma tare da bako na musamman, insha Allahu za ku ji daga baya. Insha Allah a ci gaba da bibiyar wannan shiri na Nisfu Sha'ban domin neman albarka. Insha Allahu, Allah shiga wata malam, muna da ɗan sauran lokaci kaman wanda bai wuce minti 10 ba. Idan akwai waɗansu matsalolin da ya kamata a ƙara faɗi wanda zai amfani da al'umma, to insha Allah za mu iya ƙara tattauna, za a iya ƙara wani abu insha Allah.
Na'am, kaman dai abin da nake magana akan shi cewa watakan shi wannan rana ɗin ta dace da ranar da aka haifi Imamul Hujja Ajallahu ta'ala Farajar Sharif, ta dace kuma da ranar da aka haifi watakan Sheikh Zakzaki. Watakan wannan rana yawmu Mahadi ce, yawmu Zakzaki, kamar yadda muke yin magana. Watakan abin da nake ƙoƙarin in ƙara cewa a nan shine ya zama wannan abu da wannan sa'ayi da malam yi, Allah subhanahu ta'ala ya saka mishi da alkhairi, na ƙoƙarin ɗora 'yan uwa, ya tarbiyyantar da mutane watakan miliyoyin mutane akan wannan tafarki na Ahlul Bait alaihi salam. Watakan mu ɗin da aka tarbiyyantar, sai in ce abin da yake akan mu watakan mu yi ƙoƙari mu ƙara dagewa. Alhamdulillah, muna yaba ma 'yan uwa irin sa'ayin da suke yi, amma mu yi ƙoƙari mu ƙara riƙe wannan ni'ima ɗin da Allah subhanahu ta'ala ya mana, wannan haska mana ni'ima ɗin da Allah subhanahu ta'ala ya ta hanyar wannan bawan Allah.
Alhamdulillah.
Wannan ni'ima ɗin ya kamata mu riƙe ta, kuma watakan mu yi ƙoƙarin sauke wannan watakan wazifa ɗin na raya munasabobi na Ahlul Bait alaihi salam daidai iya iyawanmu.
Gaskiya ne.
Watakan wanda yake da dama na yayi shi a gida, to yayi ƙoƙari ya haɗa shi karan kanshi khasa, ya Ahsantum.
Wato koda da yara ne misali.
Ko da da yara ne. Sannan in kuma yana da halin da ya wuce haka, zai iya ya wasa ya zama ya gayyato Makwabta, 'yan unguwa.
makwabta misali, 'yan unguwa. Akwai masu wannan ƙoƙarin gaskiya.
Duk wanda suke da wannan, yawa, muna A ƙara bunƙasa irin wannan ƙoƙarin.
ƙara bunƙasa shi.
Wannan abin yana da kyau sosan gaske.
Haka ne, haka.
Mu ma muna fatan yanda a nan muke kallon watakan an maida wannan ana yin watakan abin da suke ce ma fiya da rabi, kamar tattaki, yawwa, wanda tsawon wuri ne mai tsawo, tun daga cikin kokon Kum ake fitowa har zuwa wajen gari, wanda shi wannan muhalli na watakan Jamkaran, wanda wuri ne wanda yake a wajen gari, amma tsawon wurin ya kasance ana yin tantuna. Duk wanda ya san nafsu, in ka san yadda ake tantuna na tattaki din Imam Hussein alaihi salam.
Ai yanzu ne ma kawai ake cewa kamar ya zama cikin gari, amma gata mal asalinsa kamar wani gari ne, wani gari kamar Kum daban ne, Jamkaran daban ko? Yanzu saboda duk ƙara bunƙasar da Kum take ta yi ne, har Kum tana bunƙasa ta can, Jamkaran tana ƙara bunƙasa ita ma ta can, sai aka haɗa a dole.
sai ya zama Ahsantum. To domin haka ya zamanto sun yi wannan abun wanda ya kasance wannan abun abu ne wanda yake yana da ban sha'awa kuma yana raya zukata.
Gaskiya ne.
Yana raya zukata, sannan yana raya wannan al'amari na Ahlul Bait alaihi salam. Kuma watakan ɗaya ne daga cikin girmama sha'air na Allah subhanahu ta'ala. Don haka wannan al'amari ne mai kyau. Mu ma muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu lokacin da za mu iya ganin wannan, wanda kuma abu ne a kusa, abu ne wanda yake a kusa, saboda watakan yanda mazhabin Ahlul Bait alaihi salam yake ɗaukaka ta hanyar wannan watakan uslubi da bawan Allah ya ɗauka, watakan Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Uslubin da ya ɗauka, ya ɗauki uslubi ne da ba don uslubin da ya ɗauka ba da wannan mazhabi ɗin bai yaɗu haka ba.
Allahu akbar.
Saboda ba wannan Ba wannan ƙasa, ba ƙasan, ba a Najeriya ba ne kawai mazhabin Ahlul Bait yake ba a cikin Afirka ko a duniya.
bai tsani kowa ba.
Sannan kuma ba a Najeriya ba nan ne farkon zuwan mazhabin Ahlul Bait alaihi salam ba a Afirka. Amma idan aka kwatanta yanayin ɗaukakuwa, wannan ya samu ne albarkacin uslubi da kuma ikhlasi na wannan bawan Allah. Don haka mu mabiya, mu ma mu yi koyi da wannan bawan Allah, mu zama watakan mun zama ayyukanmu su dace da aikin wannan yanda yake ƙoƙarin mu zama.
Gaskiya ne.
Mu zama mun yi aikin mu ya dace.
Ya zama komai namu na addini ne.
Mu zama komai namu na addini ne.
Dubi yadda malam ba kawai lokacin sa ya sadaukar ba, ba kawai dukiyarsa ya sadaukar ba. Dubi 'ya'yansa wanda ya fara a cikinsa malam, 'ya'ya shida.
Ahsantum.
'Ya'ya shida malam, ɗaya bayan ɗaya.
Ahsantum. Wannan
Wani azzalimin ya kashe uku, wani azzalimin da ya fi shi mugunta ya zo ya ƙara kashe uku.
Ya zo ya ƙara kashe.
Aka ƙara kashe 'yar uwarsa, aka kashe mabiyansa Kusan 1000, aka yi kaza, aka yi ƙone-ƙone, aka bizne da ya komai nasa, shi kawai waƙafi ga addini yayi.
mabiyansa da yawa. Na'am, ahsantum.
Akwai wani maki wanda makiyin malam ne, amma shi da kansa Ya faɗa cewa shi malam ya yi wa addini waƙafi, ya yi wa Allah ta'ala waƙafin rayuwarsa ne, cewa duk rayuwarsa za ta tafi ne saboda addinin Allah. To ya kuwa gwada wa mutane cewa ba da baki ba ne kaɗai. Yanzu halin da malam yake ciki, saboda Allah, in dan duniya ake yi, wa iyazu billah, to wani lada za a biya ka?
Afwan, nawa ne za a ba mutum? Nawa ne, wani irin miliyoyi ne za a baka a kashe maka ɗanka, a harbin maka matanka? Kuma 'ya'yan nan da aka tashi kashe su, aka yi musu kisan gilla a gaban ka.
A gaban idan malam.
Na'am, wani irin kuɗi ne za a baka indan kuɗi kake yi ai ma wannan abin?
Wane mutum? Kafin ma abin ya kai ga haka, gata malam, akwai tun can baya wani ɗan jarida ne ya taɓa hira da malam, sai ke tambaye su cewa to an ce ana aiko maka da kuɗi ne, wato kamar dan kuɗi kake wannan abu. Sai malam yake bashi amsa cewa to yanzu kai a ganinka nawa za a biya ka ka yarda a yi ƙwallo da matarka tana da ciki? Wato shi malam wani lokaci an zo kama shi ma, amma aka yi ƙwallo da matarsa tana da juna. To saboda Allah, me za a iya biyan ka ka yadda a yi maka haka? To yanzu abin haka ya wuce nan, ke za mu cewa me za a baka a wannan duniyar ka yadda aka kashe maka 'ya'yanka gaba ɗaya a jere, malam?
Sannan a harbe ka, sannan a sannan a harbe mabiyanka.
harbe ka, a harbi iyalinka,
Saboda dukkan raɗaɗin wannan abubuwan da aka yi mana duka
ba dan neman yardar Allah ba, ta ina za a yi, da me za a biya wannan?
Wannan hatma.
Allah ta'ala ya saka wasu malam da alkhairi.
Allah ilahi wa rabbi.
Allah ta'ala ya ƙara tsawaita rayuwarsu.
Ilahi, ilahi wa rabbi.
Ubangiji Allah ta'ala ya wanzar da zuriyarsu.
Ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi.
Kuma ƙara wa 'yan uwa imani da sadaukarwa da hangen nesa.
Ilahi wa rabbi.
Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara taimakon duk wani wanda yake da kyakkyawan fata ga wannan harka ɗin.
Ilahi wa rabbi.
Allah ta'ala ya sa kuma 'yan uwa waɗanda suka jajirce su ci gaba da jajircewa har sai sun ga jagora ya samu 'yanci.
Ilahi wa rabbi.
Duk wanda yake ba da gudumawa ta kowace fuska, kar ya ja baya, ya ma ƙara ƙaimi ne har sai ya ga jagora ya samu 'yanci. Muna fata alfarmar Imamul Hujja, wanda Allah ta'ala yake jin kunya ya zama an roƙe shi da sunansa ya zama bai bayar ba. To muna fata Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara su malam lafiya da tsawon rai, ya kuma fito da su daga hannun azzalumai, ko da azzalumai sun ƙi, ko da kafircin duniya ya ƙi, ko da su Bin Salman sun ƙi. Dubi malam irin yadda suka yi itirafi, suka faɗa da kansu cewa su suka yi wannan ta'addanci.
Ya zama wa shahida shahidun min ahliha kenan. Lokacin da farkon waƙi a algafatu Malam Ahmad, lokacin da 'yan uwa suke maganan cewa wannan abin, wannan wani shiri ne na Saudiya, abin da mutane suke cewa wasu suna yawo da bidiyoyin da aka tsara na makirci, ake cewa an tara hanya, sai ya zamanto yanzu gashi wa shahida shahidun min ahliha.
Su suka biya.
Na'am.
Iyayen gidansu sun ba su umarni, su kuma sun biya.
Na'am. Watakan za mu iya cewa Allah subhanahu ta'ala ya yi wani watakan hikma ko me zan ce wanda ya yanke ma duk kowa uzuri.
Malam, sai Allah ta'ala ya gama wanke harkan nan, ya gama wanke malam tsaf, sannan malam ya fito insha Allah.
Insha Allah.
Kuma kurkusan nan da izinin Ubangiji. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara taimakon mu baki ɗaya insha Allah. A yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai albarka da bibiyarsa, insha Allah a wannan lokaci za mu takaita a nan. Insha Allah nan gaba a cikin dare mai zuwa, insha Allah gudumawa daga mawakanmu insha Allah za ta zo muku, sannan kuma program na musamman gobe insha Allah tare da bako na musamman insha Allah. Ku bibiye mu a wannan shiri mai albarka insha Allah. Kun ji gudumawar Malam Bukhari insha Allah. A madadin ni Ahmad Butus da ke ce muku mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma salam, ku sanya cikin addu'o'inku insha Allah.